Idan mutum yana azumin nafila sai ya manta ya ci abinci, wai shine wasu suka ce wai azuminsa ya karye, wasu kuma suka ce bai karye ba. Malam, dan Allah wanne ne ya fi inganci? Wanda ya fi inganci shine bai karye ba. Wanda yake azumin nafila ko yake azumin farilla sai ya manta ya ci abinci ko ya sha, hadisi ne karara annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan ɗayan ku yana azumi fa nasiya, ya manta, fa akala aw shariba, ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, ya kammala. Me ya kammala? Inda ya karye za a ce ya kammala? Ya kammala azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. To yaya ga hadisi karara wani zai zo yana ta wani tawile tawilai? Duk wanda Allah ya sa yana azumi ya manta ta farilla ko nafila ya ci abinci, in ya tuna kawai ya ce alhamdulillah, ya ɗora kawai. Allah ne ya duba yanayinka ya ga zaka galabaita, ya mantar da kai, ya sa ka ɗebi ɗumamenka mai kyau ko ka ci abincinka. Wallahi malam, ka ci gaba. In ka ci abinci kai kai wa kanka, ka kammala. Annabi ya ce ka cika azuminka, a wata riwaya ma babu ramuwa a kanka. Wannan shine maganar da ya fi inganci. Ko ka manta ka je ka ɗaga kwalbar Coca Cola ka sha, ko wata ran ka zo kana yin alwala, ka zo kuskure baki, ka ji ruwan da ɗan sanyi, ka ɗan ƙara haka, sai da ka gama sallah ma sai ka tuno ka ɗan sha, ba komai, ci gaba da kar ma ka gaya kowa kawai. Ko abinci ka sa aka zuba ma ka ci ka ƙoshi, sai da ka gama kaɗa cokali sai ka tuno subhanallah, azumi nake, ka ci gaba da azumin ka, Allah ne ya ciyar da kai, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.